Nawawi tare da bin ta'liqat a kansa mai suna at-ta'liqatu ala sharhi sunna Linnawawi, wanda babban malami al'allama Fauzan ibn Abdullahi Fauzan ya rubuta. A wannan shine darasinmu na 57 nake tunani. Za mu tashi ne daidai inda mala yake cewa wa man kharaja ala imamin min a'immatil muslimina fa huwa kharijiyun qad shaqqa asal muslimin wa khalafa al-athara wa mitatuhu mitatun jahiliyatun. Wa man kharaja ala imamin min a'immatil muslimin, duk wanda yayi tawaye wa wani shugaba daga cikin shugabannin musulmi, to fa huwa kharijiyun, to ya zama ba khawariji. In an ce shugaba, ana nufin shugaba na daula, shugaba na mulki. Sai mutum ya yi masa tawaye ya ce ba zai yi da'a ba, to fa huwa kharijiyun, ya zama ba khawarije. Qad shaqqa asal musulmi, domin yin hakan da ya yi kamar ya raba kan musulmi ne. Wa khalafa athara, ya kuma saba wa nassoshi, ya saba wa hadisai. Wa mitatuhu mitatun jahiliya, kuma matuƙar yana kan haka har yayi mutu, to tabbas ya yi mutuwa ta jahiliya. Wannan shine abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa. To wannan magana ta Imam al-Barbahari, Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan ya mata sharhi kaman haka. Ya ce faɗinsa da aka ji yana cewa wa man kharaja an imamin min a'immatil muslimina fa huwa kharijiyun, yana nufin man kharaja an ta'ati waliyil amri, duk wanda ya ce shi yana waje ba zai yi da'a ba wa waliyul amr, wa shugaban daula ko shugaban gwamnati. Wa shaqqa asa ta'a, ya raba, ya tsaga sandan da'a, ma'ana ya ce ba ruwan shi, ya raba jama'a gida biyu, shi ya ware wa la'alla wani ma ya bi shi. Bi hujjati anna waliyal amri indahu ma'asin aw mukhalafat, da yayi hakan da hujjan cewa anna waliyal amri, cewa shugaban gwamnatin ko shugaban daular, indahu ma'asin, yana da sabo, yana da zinubai, aw mukhalafat, ko yana da abubuwa da sun ka saba wa shari'a. Ka ce ai wayannan mutanen banza ba su ne suke kaza ba, sun yadda da kaza, sun ce ayi kaza, sun ce ayi kaza, don haka ne mu ba za mu bi su ba. Idan mutum ya yi wannan tunanin ya fita ya ce ba zai yi da'a ba, kama fa'alal khawariju, kamar yadda a tarihi khawarijawa sun ka yi, fa haza lahu hukumul khawarij, to wannan mutum hukuncinsa ɗaya yake da hukuncin khawarijawan nan. To su waye khawarijawa? Sai malam yayi bayanin khawarij, sai ce wal khawariju fi'atun dallatun zaharat budhratuha fi ahadin rasul sallallahu alaihi wasallama hinama ja'a zul khuwaisara wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama lamma ra'ahu yaqsimu al-ghanimata qala lahu i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. فقال صلى الله عليه وسلم Wailak, faman ya'dil iza lam a'dil? Malai ce khawarija wannan wasu mutane ne ɓatattu. Allah ya saka da alheri. Mutane ne ɓatattu. Zaharat buzratuha, wanda ƙwansu ya fara ne fi ahadin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ashe mu a musulunci mun san cewa za a iya samun wayannan yan BK din. Yes, saboda mun san lokacin da sun ka faro, kuma mun san ba za a yi wasu jama'a adalai da sun ka kai wa'yancan ba. Kenan ba za a taɓa daina samun wasu mutane da su fito da sunan cewa gwamnati tana zalunci, tana danna haƙƙi, tana kaza, tana kaza, ba a kaza, ba a tsare shari'a, ba a waye, ba a waye, don haka sun yi tawaye. Ba ranar da za a daina wannan. Sai dai wa'annan su zo su yi nasu yayin, ko a markaɗe su a gama da su, abu ya tafi shiru, bayan wasu 'yan shekaru kuma a tsatsansu a sake samun wasu su tashi. Wannan mutum farkon tarihinsu tun gishin gishin, tun daga zamanin manzon tsira ne, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To hakan ya faru ne hinama ja'a Zulkhuwaisara, a lokacin da wani mutum da ana kiran shi Zulkhuwaisara ya zo, wa qala lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, gaba da gaba, wajahan li wajihin, ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lamma ra'ahu yuqassimu ganimata, lokacin da ya ga annabi yana rarraba ganima, an dawo daga wurin yaƙi, ana kasan ganima, wannan ga nasu, wannan ga nasu, wannan ga nasu, lansarawa ga nasu, hawa menene, mutanen Madina ga nasu, wane da wane da wane, ko ku ɗauki wannan. Qala lahu, sai ya ce wa annabi, i'dil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, i'dil ya Muhammad. Sai ce, ya Muhammadu, ka fa yi adalci. Rasulullahi ne fa ke gaya masa. Shi yasa daga cikin sifansu akwai irin wannan rashin kunyan. Kar ka ɗauka kana da wani girma na matsayi ko na ilimi ko na shekaru ko na kujera wanda ba zai kalli idan ka ya gasa maka magana ba. Idan ka ɗauka kana da wannan ma ka ruɗi kanka. In dai kakan shi zai kalli manzan Allah ce, ya Muhammad, i'idil, eh, kai adalci. Wannan maganar magana ce mai girman gaske. Ba ma a nan ya tsaya ba, sai ce fa innaka lam ta'dil, domin wannan kasan ba adalci a ciki, ba ka mana adalci ba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wailak, ce kai tanka, faman ya'dil iza lam a'dil. To yanzu waye zai yi adalci idan ni ban yi adalci ba? Yanzu akwai kuma wanda zai zo yi adalci? Falamma wallar rajulu qala sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan mutum Zulkhuwaisira ya juya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yakhruju min dhi'i hadha, yani min jinsihi, za a samu a cikin jinsin wannan mutumin. Wasu na fassara a cikin tsatsan wannan mutumin, amma dai a ce jinsin ya fi. Dole za a samu qaumun yahqiruna tahqiruna salatakum bi salatihim wa ibadatikum bi ibadatihim, yaqra'una alqur'ana wa la yatajawazu hanajirahum. A jinsin wayannan mutane sai an tadda Wannan mutumin za a tadda wasu, za a samu wasu mutane wanda idan suka zo, idan kun ga yadda suke sallah, sai kun rena sallanku. Za ka ga nutsuwa da karatu da daɗewa a ruku'u, daɗewa a sujada, a cika ta da ibadu da addu'o'i, har ga kaman kai ma baka da nutsuwa, baka iya sallah ba. Wa ibadatukum bi ila ibadatihim, za ku rena, bi ma'ana tahqiruna ibadatikum, za ku rena ibadarku in kun ga yadda suke azumi, suke ibada, sai kun rena kanku in kun kwatanta da ibadar da ku kuke yi. Yaqra'una alquran, da ku tadda suna karanta alqur'ani, wala yatajawazu hanajirahum, amma wannan qur'anin baya wuce makogwaransu, daga baki ne, bai shiga zuciya ba. Kuma daga ƙarshen al'amarinsu, yamriquna min ad-dini kama yamraqu as-sahmu min ar-ramiya, suna ficewa put daga addini kamar yadda kifiya in an harba ko mashi in an jefa ko yake fita put, to haka suke yin waje da addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai manzon Allah ci gaba yana cewa, fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, duk inda kuka gansu to ba wani sassauci, ku kashe su. Matukar kuna da ƙarfi, kuna da sulɗa, kuna da dama, kuna da jagoranci, za ku iya, to suna nan, maganinsu kawai shine kisa. Fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum, domin kashe su ɗin akwai lada ga duk wanda ya kashe su. Dan haka fa yajibu qitaluhum, dan haka kashe su ya zama wajibi. Wa zalika li ajli kaffi sharrihim anil muslimin, domin a kame sharrin su akan musulmi. Yanzu ana kan debate cewa a yi sulhu ko a ci gaba da fafatawa ko a yi sulhu ko wannan duk maslaha ne za a duba. Babban hatsarin shine shigowan malamai ko masu da'awa su shiga cikin wannan fage, shine hatsari. Saboda me? Kai akwai abin da ka sani, ya san tsaro ne, ya rayu a kan tsaro, ya je kaza, ya je kaza, wannan ya san shugabanci wannan. To dai habu ka bar wa shugabanni aikinsu. Kada mu yadda a yi amfani da almajirai wurin promoting ɗin ra'ayin wani, to al'umma ba za su taɓa zaman lafiya ba. Kuma yanzu abin da ake so a mai da ƙasar nan kenan ko? Idan wani yana nan yana da ra'ayinsa, yana da buƙatunsa, to sai ya bi ta hannun malami, sai ya zamo shine bututun da zai fesa wannan ra'ayin. Idan kuma wani yana son ya yi countering ɗin shi, to shi ma sai ya bi ta hannun the other malam ɗin. To akwai damuwa. A bar al'amari wa masu ita. Allah Ta'ala ka datar da mu. Wa hadha iza azharu silaha. To yaushe ne ya zama wajibi a kashe su? Iza azharu silaha, idan suka zare takwabi. Wa hamalu silaha, suka ɗauki takwabi na yaƙi. Amma mujarrad annahum yazharuna ra'ayal khawariji wa yatakallamuna lakin la yuqatilun, falaysa ma'ahum silahun, fa nahnu nunkiru alaihim. Amma in dai kawai suna da ra'ayin ne, su zo su yi surutu, su yi faɗe-faɗe, su kushe gwamnati, su ce kaza, su ce kaza, wane ne, wane ne, ba tare da su sun cire takobi sun yi yaƙi ba, to ba da a ce za a yaƙe su ba, sai dai a musu inkari, a ce wannan abin da kuke faɗa ɗin ba daidai ne ba. Daidai ɗin shine kaza, daidai shine kaza, daidai shine kaza, daidai shine kaza. Wa nubayyana lahum dalalahum wala nuqatilahum. Idan ba su ɗauki makami ba, sai mu musu gaya musu ɓatar su, kuma ba za mu yaƙe su ba.
Lakin iza sara lahum shauka, amma idan suna da wani ƙarfi, wasaru yuqatiluna almuslimina, suka zamo su ma suna kashe musulmi, fala yajuzu lil muslimina ay yatrukuhum, to baya halatta a wannan lokacin ga musulmi su zuba musu ido, su bar su suna kashe musulmi. Walakin iza sara lahum shauka, amma idan suna da wata ƙarfi, wasara yuqatiluna almuslimina, suka zamo suna kashe musulmi, fala yajuzu lil muslimina ay yatrukuhum, bal yajibu ala waliyil amri ay yuqatilahum. Ya zama dole a wajen waliyul amr, shugaba, ya yaƙe su. Wa yajibu alal muslimina ay yakunu ma'a waliyil amri alaihim, kuma ya zama wajibi akan sauran musulmi su goyi bayan waliyul amri a kansu. Kama hasala fi khilafati Aliyin radiyallahu anhu, kama yadda ya faru a zamanin khalifancin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, lamma qatala al-khawarija fi Nahrawan, a lokacin da ya yaƙi khawarijawa a Nahrawan, wandamma sahaba ilaihim, sahabbai kuma sun ka shigo suka haɗe tare da su, wa qatalu ma'ahul khawarija, sahabbai suka taimake shi suka kashe khawarijawa, hatta qatalahum sharra qatlatin, har ya kashe su mafi munin kisa, domin su mafi munin halitta ne a doron ƙasa. Mutanen da za su buɗe wuta undiscriminately a kasuwa, a kara, a ina, a ina, kaga shine mafi sharrin mutane. Allah ya tsare mu. Wa nala bi zalika al-ajr, sai na Aliyu ya samu wannan lada allazi wa'ada bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa alƙawari ko yayi alƙawari na duk wanda yayi wannan yaƙi zai samu lada, a cikin faɗin annabi da yake cewa fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahu, cikin kashe su ko yaƙi da su akwai lada ga dukkan wanda ya haka. Wa hadha min fada'il Ali radiyallahu anhu, kuma ana ƙirga wannan daga cikin falalan Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Wa fada'iluhu kasiratun, dama kuma falalansa suna da yawan gaske, falalansa suna da yawan gaske. Wa minha, daga ciki, annahu qatala al-khawarija wa haqqaqa fihim qawlar rasul sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan falalan shine wannan, ya yaƙi khawarijawa, kenan ya tabbatar a kansu magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce za su zo, kuma duk in kun gansu ku yaƙe su, sannan duk wanda ya yaƙe su yana da lada. Da ko yana rayen sun fito din, ya kuma yaƙe su kuma ya kashe su. To sai tsagin magana na biyu da yake cewa qad shaqqa asal muslimina wa khalafa al asara wa mitatuhu mitatan jahiliya. Kina yana nufin fal khawarij humul ladhina shaqqu asatta'a, khawarijawa su ne waɗanda shaqqu asatta'a, suka tsaga sandan da'a, ma'ana su suka ce ba za su yi da'a ba daidai lokacin da mutane a dunkule suna masu da'a, suna masu biyayya wa jagoranci. Su suka fara ɓangarewa, suka ƙi biyayya wa jagoranci. Wa kharaju ala waliyil amr, su suka yi tawaye wa gwamnati da shugabanci. Wa kazalika humul ladhina yukaffiruna almuslimina bil kaba'ir. Bayan wannan, wani kuma daga cikin sifofinsu shine humul ladhina yukaffiruna almuslimina bil kaba'ir, su ne waɗanda suke kafirta musulmi bil kaba'iri, saboda yana aikata kaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Mu a aƙidar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a, la nukaffiru ahadan bi zambin ma lam yastahillahu, ba ma kafirta mutum saboda zunubi, eh, komin girman zunubin, in dai sunan shi zunubi ne, to.
To matuƙar bai halatta zunubin ba, kawai sunan shi mai laifi ne, ba za a ce ba kafiri ne. Ballantana ma a kai shi wutan jahannama direct. Allah ya tsawwake, Allah ya tsawwake, Allah ya tsawwake. Sai ya ce, wa kadhalika humul ladhina yukaffiruna almuslimina bil kaba'ir allati duna shirki, wanda bai kai shirka ba, manya-manyan laifuffuka wanda bai kai shirka ba. Falahum alamatani, kenan wa'annan khawarij suna da alamomi guda biyu. Al'alamatul ula, alamansu na farko shine khurujuhum ala wali amril muslimina wa muhawalatihim khal'u wali al-amr. Wato khurujuhum ala wali amril muslimin, yin tawaye wa jagora na musulmi, wa muhawalatihim, da kuma ƙoƙarinsu na khal'i, cire walil amr, wato mana jagora ko shugaba. Za su yi yunƙurin juyin mulki, yunƙurin kawar da shugabanci, duk wannan nasu ne. In sun samu dama za su yi haka ɗin. Daga cikin alamansu na biyu kuma shine annahum yukaffiruna almuslimina bil kaba'ir allati duna shirk, suna kafirta musulmi da kaba'ir wanda bai kai shirka ba. Manya-manyan laifuffuka wanda ba shirka ba ne ba, suna kafirta mutane akan wannan, ko suna kafirta jagorori ko al'umma gaba ɗaya kan wannan. Wallazi hamalahum ala hadha huwa al-ghulu wa iyazu billah. Me yasa suka kai wannan matsayin na kafirta mutane akan abin da suke, kuma wannan abin ba shirka ba ne ba ƙarara? Hatta abin da shirka ne, kana da magana, kana da buƙatan ka gamsar da abokin zance, kai masa bayani, ya zamana ya ji ya gane ya ƙi yadda kafin ya kafirta. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Irin matasan kenan masu zafin kai ko wa'azi.
Ban ji ba.
Sai hattara kenan matasa.
Eh, sosai ma.
Sai su ce muku su Ahlus sunna, amma kuma ko za su ɗauke su kamar
Sosai. Sun zama takfiriyuna. Mutum ya fito ya ce shi Ahlus sunna ne, ya fi kowa zamowa Ahlus sunna, amma ya fi kowa saurin kafirtawa. Kaga ba sunna ba kenan, ba sunna ba kenan, ba sunna ba kenan. Dole ne a yi taka tsantsan game da maganan kafirci da kafirtawa, game da maganan kafirci da kafirtawa, saboda abu ne wanda yake da alaƙa da yarda da imani na zuci, kuma kai baka shiga zuciyan ba, baka shiga zuciyan ba, baka shiga zuciyan ba. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu daga ciki wanda zai yi aiki wanda a zahirin aikin zaka mama aikin hukuncin kafirci, amma sai annabi ya ce, kai kuwa ma hamalaka ala haza? A zo a ajiye shi a ce me yasa haka ya faru, yayi bayani wanda hankali zai kama kuma magana ya ƙare. Ashe kenan da mujarradin wannan aikin ne ba tare da an yi personal contact ba, inda da shi ake amfani sai a ce kafiri ne. Ku ka ɗauki kes ɗin wanda ya aiki mata ta je ta faɗa cewa manzan Allah sallallahu alaihi sallama zai shiga Makka rana kaza ga watan kaza, lokacin da aka yi niyya ta sa a wasiƙa a gashinta. Haka ne ko? Manzan Allah ya tura tawaga a je a tadda ta domin a karɓo wasiƙa. Suka zo, ta ce ba ta da komi. Annabi ya ce tana da wani abu, su sun ce ita ta ce ba ta da shi. Kai suka ce za a caje ta. Ta ce bismillah, aka caje ta, ba a ga komi ba.
To yanzu waye yayi gaskiya kenan? Ita ko manzan Allah? Suka ce ba zai yiwu a ce manzan Allah ne bai yi gaskiya ba, dole akwai wani abu. Ita kanta ta ga yadda suka gaskata manzan Allah, suka ƙi tafiya, ba zai yiwu su bar nan ba. Gashi duk wani bincike sun yi ba su gani ba, amma sun gaskata manzan Allah, suka ce ƙarya ne. Sai ta ce ta daɗa jaddadawa tukunna na gaskata manzan Allah saboda abin da ta gani na ban mamaki a wajensu, kafin nan ta gaya musu inda abu yake, ta kuma warware kitsanta. Aka zo aka samu mutum, me yasa kai haka? Ya faɗi dalili. Ku dukanku kuna da dangi, ya Rasulallah, kuna da dangi waɗanda dukiyoyinku da abin da kun ka bari, akwai ‘yan uwanku waɗanda ba su musulunta ba, za su kula muku da shi. Ni a Makkan nan ba ni da kowa, sai na ga kaman in na gaya musu haka na musu gwaninta, ƙila za su tsare mun dukiyata. Iya fa dalilin kenan. To Annabi ya kafirta shi? To amma ka bayyana sirrin manzon Allah, wannan ba kafirci ba ne ba? To shine yasa ake cewa ahir ahir da maganan ƙoƙarin lallai dole gwaninta a ce sai ka tura mutum wuta. Ba haka ba ne. Akwai abubuwan da a zahiri za ka yi ta karantawa kafirci ne, amma lokacin da mutum ya aikata sai ka ga dole kuma akwai wasu matakai kafin ya ɗauki hukuncin ma yaktadihi amaluhu. Wallahu alam. Haza huwa al-gulu. Haka ne ko? Yace menene? Wa iyazu billah. Wali hadha hazzara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama min al-guluwi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne daga yin al-ghulu, wuce iyaka. Qala, annabi ya ce, iyyakum wal ghulu, ina jan kunnanku, ku rabu da guluwi, wuce iyaka, zafi, tsanani, over. It has no point a addini, it has no position, ba shi da matsayi, ba shi da bigire. Iyyakum wal ghulu, ina jan kunnanku, ku daina wuce iyaka. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, da ku sani abin da ya halaka al'umman da sun ka zo gabaninku shine al-ghuluwu, wuce iyaka wajen son wanda nake so, wuce iyaka wurin son wanda kake so. Daidai ne ka so wanda kake so, amma kar ka wuce iyaka wurin son wanda kake so. Wa huwa ziyadatun fid din wa ziyadatun al mashru fi inkaril munkar. Shi wannan guluwi kaman ƙari ne fa kake a addini, kaman ƙari ne akan abin da aka shar'anta na inkaril munkar. An yadda ka yi inkarin abin da yake mara kyau ne, amma yana da geji. Yin inkarin ma yana da geji, kar ka wuce iyaka. Hatta shaqqu asa ta'a. Wa hadha huwa al-ghuluw alladhi dafa al-khawarij. Wannan shine guluwin da ya sanya khawarijawa ila ma hasala minhum, abin da ya faru da su ya faru da su. Ghalau fi inkaril munkar, saboda sun wuce iyaka wajen inkarul munkari, wurin inkari wa abin ƙi, ƙin abin ƙi. Da haka kai ma ya kamata ka sani abin nan da kake ƙi, kowa ya yadda abin ƙi ne, to amma a matakin ƙin abin ƙi ɗin ne aka ce shi ɗin ma dole ka ɗau seti. Jama'a muna gane? To su ƙin abin ƙi shine ya kai su ga faɗawa cikin halaka. Hatta shaqqu asa ta'a wa ghalaw fil ibada, har suka ƙi biyayya, suka fasa mutane gida biyu, suka wuce iyaka wurin bauta da ibada, hatta kafaru Murtakibi alkabira min almuslimin kaffaru, har sanda daga ƙarshe dai suka kafirta wanda yake aikata kabira, wanda yake aikata manya-manyan zunubi daga cikin musulmi. Allah ya tsare mu. To daga nan sai malam ya ce faɗin da Imamul Barbahari ya yi, ya ce khalafal asara, duk wanda ya ɗauki irin wannan ɗabi'a tabbas ya saba ma asar. Menene asar? Ya'ani abin da yake nufi al-ahadis alwarida an rasulillahi sallallahu rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya saba ma hadisan da suka zo tabbas daga bakin manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi luzumi ta'a ko fi luzumi ta'ati waliyil amri, wali amril muslimin, wanda yake karantar da wajabcin ayi da'a wa shugabanci. Wa mitatuhu mitatan jahiliya, kuma abin da ake nufi da mata mitatan jahiliya, ko a ce mitatuhu mitatan jahiliya, ai li'anna fihi khaslatun min khisalil jahiliya, ana nufin yana da wani hali ko wani ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na jahiliya. Li'anna al-araba fil jahiliya kanu mutafarriqina ila qaba'ila, domin su Larabawa a zamanin jahiliya sun karkasu ne zuwa ga ƙabilu-ƙabilu, suna zama ne a ƙarƙashin ƙabilanci da tsarin ƙabilanci. Hatta gidaddajinsu ma ƙabila guda ne ko dangi guda za su yi gidansu a nan, dangi guda su ware can, dangi guda ko ƙabila ka za su ware can. Sai ce to idan ka ware, ku zuganku kuka ware, wancan ma zugansu suka ware, to kun yi kamanceceniya da yadda Larabawa suke a lokacin jahiliya. Laisa lahum imamun yajma'uhum, su Larabawa a zamanin jahiliya babu wani jagora wanda shine shugabansu, wanda yake jagorancinsu na gaba ɗaya. Bal kullu qabilatin mustaqillatun bi nafsiha, kowace kabila tana cin gashin kanta ne. Wa tughayyiru alal qabilati al-ukhra, wa taghayyiru alal qabila al-ukhra, kuma tana kishi, tana kuma mughayara da wata kabilar, wannan ta gwada cewa wancan ba namu ba ne, ba ma tare. Eh, to idan ka ce kai ma ka ware, baka tare da al'umman musulmi, ka koma halinka da ɗabi'anka irin na zamanin jahiliya. Walam yajtami'u illa ba'da ma ba'asallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, دعاهم إلى الإسلام فأسلموا وصاروا تحت راية واحدة. ولهذا قال تعالى: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Wa'annan Larabawa a bisa tsarin sunnan haka suke, haka suke yi, ba su zo sun dunkule sun zama al'umma guda a ƙarƙashin jagoranci iri ɗaya, a ƙarƙashin tsari iri guda ba, har sai lokacin da manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ta'ala ya aiko shi, ya kira shi zuwa ga musulunci, suka musulunta, suka zamo ƙarƙashin tuta guda. Shi yasa Allah ta'ala yake ba mu labari a Ali Imran 103, yana cewa: wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Ubangiji ta'ala ya yi muku, iz kuntum a ada'a, ku tuna sa'ad da kuke rayuwa ta gaba da ƙiyayya, amma fa'allafa baina qulubikum, Allah cikin falalansa da baiwansa sai ya haɗa tsakanin zukatanku sakamakon musulunci. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari kuka zama ƴan uwan juna sakamakon ni'imar da Allah ta'ala ya yi muku. Ubangiji ta'ala ya sake faɗi a Amfali, ya ce: wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakumun nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ku tuna sa'ad da antum qalilun, kuna 'yan mutane kwashar, mustad'afuna fil ard, kuna da rauni a doron ƙasa, takhafuna an yatakhatafakumun nas, kuna ma tsoron kan rana ɗaya wasu mutane su zo kawai su mamaye ku, su mangare ku, su rushe 'yan gidaddajin ku, su kakkame ku a matsayin bayi.
Amma Allah ya ce fa'awakum, sai ya tattaro ku gaba ɗaya. Eh? Wa ayyadakum, ya ƙarfafe ku, bi nasrihi, da taimakonsa. Sai zamana da wannan kabilan da wancan kabilan da wancan kabilan, yanzu an haɗa su guri ɗaya a ƙarƙashin tsari ɗaya, addini ɗaya, shugabanci ɗaya, al'umma ɗaya. Sai suka yi ƙarfi, suka daina tsoron kuma sauran mutane ko sauran ƙabilu. A hakan wa razaqakum min at-tayyibat, ya azurta ku da at-tayyibat, daɗaɗan abubuwa da yawa na 'ya'yan abinci da tsirrai kala-kala. Duk Allah ya muku haka ne la'allakum tashkurun, saboda ko kwa tuna wannan ku gode ma Allah. Hadha min samarati ta'a. To kaga kenan wannan ɗaya ne daga cikin ribar yin ɗa'a wa waliyu amril muslimin, wa jagoranci. Daga cikin riba babu karkasuwa, babu warewa, za ku dunkule, za ku yi ƙarfi, tinkaran ku zai zama da wahala. Amma in wayannan daban, wayancan daban, wayancan daban, wayancan daban, ko wayanne kuma masu rauni ne, mutum ɗaya zai yaƙi wayannan, a lokacin da yake yaƙin su wayannan da wannan da wancan ba ruwansu, in ya gama da wannan sai ya koma kan nan. Haka kamar yadda ya faru da Larabawa ɗin lokacin da suka sake barin tsarin musulunci, suka koma duwailatun kalila, wasu 'yan dauloli 'yan mini mini mini, Turawa suka zo suka sake markaɗe su gaba ɗaya. Kullu hazihi alkhairat, dukkan wayannan alheri, ta hasulu inbisatul amn, tana samar da inbisatul amni wa talabur rizq, ma'ana yaduwan security. Idan har kuna tare a ƙarƙashin jagoranci guda, kowa ya yi ɗa'a, ya yi biyayya, abubuwan da kake kalla na mukhalafat, na saɓon Allah da saɓa ma shari'a, dama ba wanda ya ce shugaba ba za a mishi ɗa'a ba sai ya zamo ma'asumi. Akwai wanda ya faɗa haka? Babu. Ko a yanzu mutum sai ya zo ya ce maka ai Saudiya ta yi kaza, ai Saudiya ta gayyato kaza, ai waziri ya, sai dinga nuna maka wasu abubuwa da a zahirinsu in ya tabbata saba ma shari'a ne. To wannan dama ai ba a ce maka jagororin ma'asumai ba ne, ko an ce ma'asumai ne? Kaga ba masumai ba ne. Wabittali kuma mu su muke bi ne kan? Ai mu ba su muke bi ba, mu muna bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna da shugabanninsu, suna da malamansu. Idan shugaba ya yi abin da ba daidai ba, to ai ba daidai ne ba kuma malami ya hau mumbari ko ya gaya wa duniya cewa yana yaƙi da shugabansa. Ko an gaya maka can ma nan ne? To Allah ya sauwaƙe. Sosai ma duk abin da za ka ƙirga kuma na waɗanda suka yi munanan, sai ka samu akwai wani sirri a ciki wanda kai baka sani ba. A yau a duniya wayannan abebaɗan sun fi ƙarfin kowa, kuma shine gaskiyan. Sun zama mahaukaci da babban sanda a kantin tangaran, dole a bi shi a hankali. Wallahi wallahi, sosai ma haka ne suka zama. Don haka akwai abin da za ka yarda da nasu a zuciyanka, ba wai don kana so ba ne ba, amma ba yadda ka iya. Idan ka ƙi, asaran da ya biyo da zai biyo baya, gara ka yarda da wannan barnan. Mu da muke da ƙawa'id usuliya, irtikabu akhaffu dararaini wajib. Ga darar guda biyu, dole kana ji kana gani ka yi ƙaramin darar domin tsoron kada babban darar ya faɗo. Ina ce nan lokacin da suka ga daman hana shari'a da sauransu, ba kwamiti suka dinga har haɗawa ba, suna financing, sai sun yi creating cewa ba a zaman lafiya a Najeriya saboda su samu su zo. Kuma kana ji kana gani, ba wai don ba a sanin ba, suka yi abin da suka ga dama kuma suka zo din dole, don ba masu hankalin da suka san abin da suke yi ne.
Ko dun ba san manufansu ba ne? An sani yana da ƙarfi, ya ka iya? Ba wani abin da ka iya. In kuma ka ce a fito fili a ɗauki bindiga a ce kar su zo, to a gwada a gani a ga waye zai yi nasara. Babu. Sannan sai ka lura da alherin wayannan shugabannin da sharrin su, wanne fi yawa? Eh, ka gani, alherin ya fi yawa. Kuma dama wannan shine mizani da ake gwada abubuwa. Ko kai kanka ai ba wai zaka je aljanna ne don baka da mummunan aiki ko ɗaya ba. A saboda alherinka ne ya fi sharrinka yawa, shine zai kai ka aljanna. Allah ya kai mu aljanna gaba ɗaya. Malam ya ce dunkulewa da biyayya wa jagoranci yana haifar da imbisatul amn, yaɗuwan security a ƙasa, wa talabur rizq, shine zai ba da dama security, zaman lafiya, shine zai ba da daman neman arziki. Yanzu a nan aka ce an yi curfew kawai, da Allah, Allah ne kaɗai ya san mutanen da za su shiga cikin bala'i, domin akwai al'umma da dama wanda kowane rana sai ya fita kafin ya samu abin da zai ci da iyalansa. Wani kuma ɗan acaɓa ne, a acaɓan ma wani mashin ɗin shi ruɓaɓɓiya ne, da rana ba a hawa sai da daddare. Don haka mai gida ne da mata kaza da yara kaza, kuma iya wannan mashin ɗin shine ya mallaka. Kuma in ya fito da rana ba zai yi ciniki ba, sai dare ya yi ya fita, kafin da safe ya yi muzurai, ya ba da abinci, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai kai ka je kai creating wani abu da aka ce an sa curfew daga ƙarfe kaza zuwa kaza, duk shi da iyalansa gaba ɗaya ka tsuntuma su cikin bala'i. Wamtidadun nasi fi sa'i, security, zaman lafiya shine yake sa mutane kowa ya dinga gwagwarmaya yana aiki fi talabin rizq, na neman arziki, bi sababi amni turuqi, saboda duk hanyoyi is secured, akwai zaman lafiya. Amma iza kana hunaka khawfun, amma matuƙar in akwai wani tsoro, fannasu la yusafirun. Abu na farko dai mutane babu zirga-zirga, babu fatauci, babu tafiye-tafiye, wala yabi'una, ba saye, wala yashtaruna, ba sayarwa, khawfan ala anfusihim min hazihi al-fada'il al-jama'a wa ta'atu wali al-amr. Me yasa ba saye ba sayarwa? Khawfan ala anfusihim, saboda suna jin tsoro. To hazihi min fada'ilil jama'a wa ta'atu wali al-amr. Wannan shine kaɗan daga cikin falalan zamowa tare da jama'a. Kar ku ware, kar ku koma gefe, kar ku yi kaza, ku yi ɗa'a. Abin kowa ya gyara gwargwadon, ya fara gyaran da kansa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, wa in lam yastati fa biqalbihi. Kaga ashe an baka parameter, an baka principles, an baka yardstick, an baka wani abin da za ka ginu a kai lokacin da ka ga abu mummuna yana faruwa a doron ƙasa. Mutane ba ɗaya suke ba, damansu ba ɗaya ne ba, ikonsu ba ɗaya ne ba. Ka yi abu gwargwadon naka matsayin. Mai anguwa ya yi gwargwadon nashi, dagaci ya yi gwargwadon nashi, hakimi ya yi gwargwadon nashi, sarki ya yi gwargwadon nashi, gabana ya yi gwargwadon nashi, shugaban ƙasa ya yi gwargwadon nashi, mai gida a gidansa ya yi gwargwadon nashi. Mutum nawa ne waɗanda suke kallon manyan shugabanni suke musu kaca-kaca a midiya, amma idan ka dawo gidan shi sai ka samu gidan shi ya fi ƙarfinsa. Ya? Ka gani? Amma al-khuruj ala waliyil amri wa shaqqu asa ta'a fa yalzamu minhu. Don haka ne yin tawaye wa shugabanni da jan zuga da ƙin yin biyayya, yin hakan yana lizimta wasu abubuwa manya kamar haka.
Awwalan, na ɗaya, tafriqu jama'atal muslimina, tafriqu jama'atil muslimina. Dole ka yadda yana raba kan jama'an musulmi, domin duk abinka da surutunka da zaƙin bakinka, in ka zo ka yi lecture, ka yi bayani, ka yi waye waye, wasu suka yarda, to dole kuma akwai waɗanda ba za su yarda ba. Kaga an rabu kenan ko? Na biyu, safku dima'i bi ghairi haqqin, a zubar da jini ba tare da haƙƙi ba. Na uku, tasallutul aduwi, ba da dama abokan gaba su zo su mamaye ku. Li'annal aduwa yafrahu bi hadha, domin shi abokin gaba idan an samu irin wannan, shi murna yake yi, tasa ta nuna kenan, ta faɗi ga sassa. Wali hadha tajiduna al-kuffara yafrahuna bin shiqaqil muslimin. Malam ya ce mana shi yasa ma za ka ga kafirai a duk inda suke suna murna idan aka ce musulmi sun rabu gida biyu. Yanzu ko yanzu dan wannan hayaniya da shirme da matasan Ahlus sunnan mu suke yi akan wasu abubuwan da bai taka kara ya karya ba, sai ga yan bid'a murna suke ce ku ba su ci tsiyansu, ko ba ka ba ne? Ba abin da ya ja mana wannan sai rashin girmama manya. Kowa yana jin shi ma ya isa, ba da wanda zai mishi faɗa, ba da wanda zai mishi faɗa. Allah ya sauwaƙe. Wa yusa'iduna al-fi'ata dalla, suna taimakawa ƙungiyoyin ɓata, yamuddunaha bisila. Kaga wannan kamar yana magana akan Nigerian context ne kawai, kai ka ce akan Najeriya ne kaɗai yake wannan maganar. To dama wannan shine gaskiya kenan, kuma wannan ita ce dama musulunci. Kullum yake ji kamar da kai ake yi, da al'ummanka kaɗai ake, da ƙasanka kaɗai ake yi. Ya ce wa'annan ƙungiyoyi, a wa'annan abokan gaban, su aikin su yusa'iduna alfi'ata dalla, wancan ƙungiyoyin da suka yi tawaye ɗin nan, sai ga suna taimaka musu. Wa yamuddunaha bisila, har ma su dinga ba su gudumawan makami. Waɗanda suke areas ɗin da ake wayan ga tashin tashina, ba so da yawa suna ba da rahoton a sun ga jirgi an sauke makami, an yi kaza, an yi kaza, a yi ta faɗan maganar da yana wannan zancen yana gaskata shi. Wa yamudduna ha bi takhdid, su dinga taimaka musu da takhdidi, tsari, planning, min ajli an takhruja ala jama'atil muslimin, kadai saboda wai su fito su yi tawaye, a kawo hayaniya a tsakanin al'umman musulmi. Wa ya hasilu tafarruq fil muslimin, a samu tafarruki, rabuwan kai a tsakanin musulmi. Fa yagnimuna minha ganima, su kuma su zo su samu ganima, kama huwa alhasil, kamar da yadda kuka ga yana faruwa. Fa hadha kulluhu natijatan li tafarruqil kalima, duk wannan ya faru ne saboda rabuwan kai, wa ma'asiyatir rasul, da kuma sabawa manzo. Fal khuruj ala waliyil amri, wal khuruj ala waliyi amril muslimin, da kuma yin tawaye wa shugaban musulmi. Alhasilu anna man laysa lahu imam, abin da yake dai tabbas shine, in summary, dukkan wanda ba shi da jagora, fa innahu kallazi ya'ishu fil jahiliya, to ya zama kaman wanda yake rayuwa ne a zamanin jahiliya. Wa iza mata fa maitatuhu jahiliyatun, idan ya mutu to musharsa ko mutuwarsa tamkar mutuwar jahiliya ne. Wa laysa ma'anahu annahu yakfur, amma fa ba wai ma'anansa cewa ya zama kafiri ne ba. An gane ko? Ba ma'anarsa cewa ya zama kafiri ne ba, lakin ma'anahu, abin da ake nufi, annahu yakunu fihi khaslatun min khisalil jahiliya, yana da wani ɗabi'a ne da wani hali daga cikin halin jahilai, haisu la yadkhulu tahta ta'ati imamin ya ishu alfawda, ta yadda bai kasance a ƙarƙashin jagorancin shugaba ba, wanda yin hakan zai haifar da alfawda. Lokaci yayi. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, Fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ƙara ma.